Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo wa 'yan siyasa dama da kuma ba su wato dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma shirye-shiryensu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan kuma shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da shafi tsaro, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu. Shirin kan gaito ƙwararru 'yan siyasa, masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, masu fashin baki da sharhi akan lamuran siyasa da dai sauransu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Sanda, zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin wanda yake ba bako bana dukkanin shirye-shirye mu a wannan gida, Ambassador Honorable Dr. Aminu Maman Mako, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A yau za mu tattauna muhimman batutuwa suka shafi siyasa da kuma tsaro da dai sauransu. Ku kasance tare da akwatin talabijin kwa lokaci, za mu ɗan hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo kuma shirin sai kan sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda na yi muku shimfiɗa cewar za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da shafi Najeriya. Idan lokaci ya samu, za mu tsallaka ƙasashe ƙetare domin jiyo wani da tukunyar dimokuraɗiyya take tuyawa a wasu sassa na duniya. Shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda ke dan siyasa ne kuma a masana kan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka, Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillah, bari mu fara karin kumallo da manyan jaridun ƙasar da suka wallafa wani labari da yake na cewar tuni hukumar da yake da cin hanci da rashawa suka cika hannunsu tare da wato tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, kuma sanata kuma jigo a jam'iyyu adawa, wanda 'yan adawa tuni suka fara hankoron ganin cewar kamar da suka yi hasashen cewar jam'iyya mai mulki ta fara yi musu wato tsintan ɗaiɗaiɗaiɗai. Shin menene ra'ayinka akan haka?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato ni ma jiya na ga wannan jawabi da aka wallafa a yanar gizo, wanda kuma bai min daɗi ba.
Labarin.
Wanda siyasa, ko da ke siyasa ta gaji wannan dama. Dole ne in lokaci ya gabato na zaɓe ko siyasa ta kunno kai, so dole ne za a dinga irin wa'annan wa juna domin a rage wa jam'iyyar adawa ƙarfi. So amma fa a wannan zamanin da muke ciki, ba rage mata ƙarfi za su yi ba, illa iyaka su ƙara mata ƙarmi da ƙarfi domin su kada kansu. Domin bai yiwuwa ku kasance tintinin ba ku kama shi ba, ba ku zarge shi ba, ba ku ce komai ba, sai yanzu tukunna da kuka ga ya je yana alaƙa da wata jam'iyya can daban, ko kuma yana coalition ko kuma wani abin nan, sai ku dawo ku zo kuna musu cune. To wannan abun a siyasa bai dace ba, kuma bai cancanta ba, kuma bai kamata ana irin wannan abu ba.
To honorable, baka ganin cewar tuhuma ne aka ce ana zargin sa da badakalar naira biliyan 100 da wasu 'yan kai?
To in tambaye ka, tun daga wani lokaci ya gama mulkinsa?
Ya jima da gama mulkin sa
To me yasa tun daga lokacin ba a bincike shi ba, ba a tambaye shi kuɗin ba, ba a ce abin nan ba, sai yanzu tukuna za a ce za a ni buƙaci kuɗin, za a buƙaci tambayoyi a kansa?
Kenan kana nufin bita da kulle ne?
Of course bita da kulle ne, saboda ka san daman siyasa ne. In ta lokacin ta ya gabato na lokacin zaɓe, so da gangan ya fara bugawa, so za a fara bin abokan adawa ana sare musu gwiwa, ana ƙoƙarin kakkama su.
Yawwa, to dama abin da ake yi kenan.
To amma shin kana ganin hakan abu ne wadda zai haifar da ɗa mai ido a siyasar Najeriya, musamman tun da dimokuraɗiyya ake?
Gaskiya a shi yasa na ce maka ai farko su suna ganin cewa a hakan ne za su ci nasara, amma kuma suna ƙara kada kansu da kansu ne, saboda al'umma idon kowa ya waye, ya gane abin da yake tafiya. Bai yiwuwa in gama aiki na ofis shekara 2 ko 2 da wani abu, baka tambaye ni ba, baka ce min kome ba, sai yanzu tukuna da gabanin wani takon siyasan sai ka zo ka fara damuna da wannan abin nan da ka ce wai na ci kuɗi, na ci wannan. Bai dace ba. Wannan abun yana kawo mana koma baya a siyasa. Yana kawo mana duniya tana kallon mu akan har yanzu mun kasa wayewa a harkan siyasa. Mun kasa sanin menene ma siyasan take tafiya.
Na'am. To baya ga wannan, wasu illa zai yi wa su jam'iyyun adawa? Matukar akwai illan da hakan zai, idan misali aka kama wannan, aka kama wancan, su jam'iyyun mai mulki suna ta mai da martani cewar ai suna ba da misali ba batun magana bita da kulle ba ne, tun daga Yahaya Bello shi ma ana masa irin wannan tuma.
Eh to ai Yahaya Bello daman shi wannan da za su yi magana, Yahaya Bello daman shi ba kusan sun cire shi daga jam'iyyarsu. Tunda tun farko shi Yahaya Bello shi ya standing, ya challenging din Asiwaju a takarar sama. Ya yi faɗa da shi, ya nuna cewa bai isa ba, bai kai ba, bai cancanta ya yi takara ba. Saboda bai da lafiya, ga tsufa, ga wannan, ga wannan, duka kawo ya yi attacking ɗin shi da shi. To shi ne shi yanzu ramako ake yi, abin da ya yi ne shi ne ake mayar mai da shi yanzu. Ba wai domin abu na ba. Irinsu guda nawa ne a APC wanda suka saci kuɗaɗen suke cikin APC har yanzu ba a tuhume su ba? Wani irin barna ne Wike bai yi ba? Da yake shi da yake wankakke ne, dan jam'iyyar adawa ne, amma kuma mai aiki a cikin jam'iyyar da take ci, mai goyon bayanta. Bayan yana da jam'iyyarsa kuma yana goyon bayan wata. So in ka duba shi din, wani irin barna ne bai yi ba yana gwamna, kuma wani irin barna ne yanzu bai yi a FCT? A kaji an tuhume shi ko kaji wani ya ba rubuta petition a kansa? Ba a taɓa zanga-zanga a FCDA ba tunda aka gina FCDA akan rashin biyan albashi.
To kana Sai a zamanin wannan minista?
Sai a zamaninsa.
Na'am. To, amma kana ganin misali don shafafu da mai ne kake ganin cewar watakila akwai irin su da yawa misali wanda ya kamata a tume su ba a tume su ba a cikin jam'iyyar ta APC?
Sosai suna nan da yawa Sosai.
Na'am.
Sosai.
To wannan
Duka ministocinsa kashi 80 ɗinsu tsofaffin gwamnonin nan ana binciken su.
Na'am. To ba ga siyasa, bari mu dora jihar Katsina, mu je mu kalli sha'anin taɓarɓarewar tsaro, inda a kwanakin baya an jiyo shahararren malamin addinin Islama, matashin malami, wato Yusuf Asadus Sunnah, Musa Asadus Sunnah daga jihar Kaduna, yana bayyana irin ƙoƙarin da suke na batun maganar sulhu, inda ya magana tattauna da shi Bello Turji, da kuma yanzu su ma mutanen jihar Katsina din sun zauna domin ganin cewar sun yi sulhu da 'yan bindiga. A kwanakin baya kana da ra'ayin ganin cewar ba batun maganar sulhu ba ne dangane da irin waɗannan lamuran, amma har yanzu ban sanya ka kalli wannan turka-turka da ke faru da gare sha'anin tsaro ba.
To wato tun da gwamnati ta gagara, ta kasa, watakila malamai in suka shiga cikin magana za su iya shawo kan al'amarin suna su da ɓangaren sulhu. Tunda sulhun da za su nuna, za su gaya musu abin da Allah ya ce da manzonsa zai ce akan abin da suke yi da ba daidai ba. Inda gwamnati ta gaza, to watakila in malaman suka ɗauki ɓangaren sulhun, sai dai shi ma ya bi a hankali. Kada a je a mai bita da kulli
kamar yadda aka yi wa wasu a baya.
kamar yadda aka yi wa wayansu a baya. So ya bi a hankali, ya kuma duba yanayin tafiyan, ya duba da waye da waye ke ma'amala kafin ya yi abin nan din. Kuma duk abin da zai ya tabbatar da yana da full record, yana da full information da kuma backup na duk waɗansu jami'an gwamnati, jami'an tsaro sun ba shi goyon baya, sun ba shi haɗin kai, kuma sun ba shi more information. Kuma duk abin da ya je tattauna, kada ya ɓoye komai, ya sanar abin da ke tafiya.
Domin kada a samu saɓanin abin da ya faru a baya.
Na'am.
Yawwa.
Na'am. To baya ga wannan, amma shin kana da har yanzu kana da ra'ayin batun maganan sasanci daga 'yan bindiga ko kuma batun maganan sulhu da su?
To, kamar yadda na ce maka ne, in har gwamnati ta ƙi, ta gagara iya kawo ƙarshen zaman lafiya, babu yadda al'umma suka iya illa iyaka a nemi sasancin a gani in sasancin zai yi.
Na'am. To bayan da al'umma suka iya, sai dai su rungumi. Na'am.
Saboda sai an ga sasancin tukuna zai yi, zai ɗore. Su waɗanda za a yi sasancin da su sun yadda su za su yi sasancin su, su san cewa abin da suka yi barna suka yi, ba gyara suka yi ba.
Na'am.
Tukuna sun yadda haka, sun tabbatar sun yadda tukuna kafin a zo a aiwatar da shi.
Eh. Na'am, mu dawo majalisar ƙasa. Akwai wasu rahotanni da suka wato bayyana tun daga ranar Asabar ya nuna cewar majalisar ta 10 ta kasa cimma wato muradun 'yan ƙasa dangane da biye musu haƙƙi, wato biye musu kadunsu na haƙoƙinsu, dangane da abin da ya zama na cewar shirin ita majalisar ya jawo an shiga cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, yunwa, fatara da talauci da dai makamantansu. Har ma akwai kusan mutum 10 da aka lissafo sama da haka wanda su tun da aka shigo wato majalisa ta 10 a cikin shekaru 2 ba su ma taɓa tashi a majalisa sun ba da wani ƙuduri ko kuma sun gabatar da wani abu ba. Shin ya kalli wannan majalisa ta 10?
To, Abdul Fattah, wannan issue ɗin majalisa ba sabon abu ba ne ba gare mu. Kuma ba sabon abu ba ne ba da muka faɗa a wannan zaure naku.
Na'am.
A majalisa ta tara, tun majalisa ta takwas muke magana.
Na'am.
Mun yi magana akan jajircewar majalisa ta takwas wajen kawo daidaito wajen tsakanin legislative da executive, wajen kawo daidaito na ayyuka da suka dace da wa al'umma da wanda ba su dace ba. Wanda a lokacin nan majalisa ta takwas wanda ta samu shugabancin wannan daga majalisan dattawa Bukola Saraki, sai kuma majalisan wakilai wanda ta samu wakilcin Dogara.
Na'am.
Lokacin duka suna cikin, ana cikin jam'iyyar PDP, wanda suka yi tsayin daka domin su kawo daidaito wajen tafiyar da aiki.
Na'am.
Kuma wacce ba har yanzu ina gani ba a taɓa samun majalisa daga mulkin APC zuwa yanzu ba wanda aka samu daidaito da sanin ya kamata da bin ƙa'idoji da dokoki yadda ya kamata domin al'umma su samu ci gaba ba da ya wuce wannan lokacin.
Na'am.
Amma da aka zo lokaci aka dawo zaɓe, bayan an dawo an sabo sabon majalisa ta tara, inda aka samu Ahmed Lawan ya shigo, sai aka samu ɓaraka da buɗewa ƙofa.
Na'am. Na'am.
Aka samu wani ƙigiɓi ƙato wanda leadership ɗin ya yi failing, saboda su judicial abin legislative ɗin sun kasa aiwatar da aikinsu yadda ya kamata, sakamakon ko rashin ƙwarewa ko kuma son kai, domin suna ganin jam'iyyar su ce ke kan mulki, ba za su iya checkmating ɗin wa'annan executive ɗin ba don sun kawo proposal ɗinsu ba.
Na'am.
So a yi wajen wannan shine aka samu matsala ta farko ta fara faruwa, wanda duk abin da aka kawo ba a tsayawa wani jita-jita, sai a buga a ce an ba da doka a kai. Bashi za a ciyo, sai a tafi kawai da an kawo kawai shugaban ƙasa ya turo, lokacin Gbajabiamila na abinan majalisan wakilai.
Majalisar.
Da an kawo ƙuduri kawai sai a ce ai shugaban ƙasa ya turo ƙuduri kaza, yana buƙatan kaza, kawai sai a wuce da shi ba tare da ya je proper channel na scrutinization ba. So wannan abin da ke faruwa shi ya kara ɓata majalisar. Na nan kafin lokacin na ce maka in aka zo next majalisa za ta kasance worst, za ta kasance ɓatacciya wacce ta fi ta tara.
Na'am. To, a nan gaba?
Don mun yi maganan da kai a nan wajen. Da aka zo Aka samu majalisa ta 10 ta taho, su Akpabio da wannan ɗan zariyan nan, sai majalisan ta ƙara rushewa gaba ɗaya. Darajanta ya ƙara faɗuwa, al'amarinta ya ƙara rikirkita al'umma, domin ba su da aƙida, ba su da fasaha, ba su da hankalin tunanin abin da ya cancanci al'umma daban, abin da ƙudurorin da shugaban ƙasa ke kawowa daban ba ne.
Subhana.
So ba sa aligning, babu check and balances in between da za a yi wannan kwalabon a duba, babu shi. Sai ya kasance majalisan ta zama 'yar anshin shata, ba a iya komai. Duk abin da aka kawo kawai, in dai ya dawo daga jam'iyyar APC ne ko ma menene, ko talaka zai mutu ne, sai dai ya mutu. Ina maka tabbaci, da a ce a ƙudirin yadda Asiwaju ya cire tallafin mai a ranar da aka rantsar da shi, da a ce irin majalisa ta takwas ne na Bukola Saraki da Dogara, Da dole ba zai yiwu ba, sai an yi reviewing din, sai ya retrieving din wannan word din nashi, sai an sake zama, an sake tantancewa, an duba.
Ai ba zai yi ba.
So amma saboda lalacewa da rashin sanin kawai kudur komai ya taho, ko yan ƙasa za su mutu ne, kawai a aiwatar da shi a tafi. Shine burinsu. So kaga lalacewan kenan. So in har ba a kawo ƙarshen irin wannan ba, daman yakan samu, in kana so ka samu good representation tsakanin legislative da executive, to dole a samu bambancin aƙida da jam'iyya. In aka samu bambancin aƙida da jam'iyya, to dole za a samu daidaito, kuma za a samu abin da zai yi favoring ɗin al'umma.
Ma'ana dai a samu mai adawa mai ƙarfin gaske.
Adawa mai ƙarfi za tsakani. So in aka samu wannan, to za a samu ci gaba a ƙasa.
Amma Honorable, ba ka ganin cewar idan kai maganan batun a zaɓen shekarar 2027 da yiwuwar APC ta iya dawowa kan karagar mulki, duba da irin yadda aka yi tallata tikitin musulmi da musulmi a shekarar 2027, kuma har yanzu akwai wanda suke kan bakansu dangane da idan har dai za a yi musulmi musulmi tiket ɗin nan, har yanzu dai suna nan a wannan wajen?
To Abdul Fatah, ina son tambaye ka.
Na'am.
Tiketin Muslim Muslim ticket, me ya tsinana mana a musulunci a arewacin Najeriya?
To har zuwa yanzu dai ba mu san ko gaba ba.
Babu, kuma ba zai tsinana komai ba illa iyaka fitina da tashin hankali. Faɗi ne ga ma'aikinmu Rasulullahi sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk wanda ya goyi bayan ƙarya, to bai da makoma, shi ma sai ya ɗanɗana. Wannan tiketin Muslim Muslim ɗin nan ƙarya ce, zunzurutun ƙarya ce.
Aka yaudari mutane da shi.
Aka yaudari mu.
Musamman 'yan arewa.
Musulmin 'yan arewacin Najeriya. Malamai suka yaudare mu, suka ɗauko wannan suka ce a yi Muslim Muslim ticket. Yau suwa ake kashewa har gobe har jibi? 'Yan arewa ne. Yau muna da musulmin ministocin tsaronmu gabaki ɗaya, da ƙaramin da babban, 'yan arewa ne. Yau vice president ɗin ɗan arewa ne, shugaban ƙasan musulmin ne da ake faɗa. Amma ya hana abin da ake aikatawa a yi? Bai hana ba. Babu a cikinsu wanda ya tashi daga kausar murya ya challenging ɗin wayannan abubuwan, babu shi har yanzu. So tun ta yaya za a yi a ce wai Muslim Muslim ya yi? Da musulmi mai rauni gwanda Krista wanda ke da imani da adalci, wanda ya san ya kamata, ya fi shi daraja. Da musulmi mai rauni wanda bai san darajar musuluncin nashi ba, wanda Krista wanda yake da kima da daraja, wanda ya san addini, ya san menene ya kamata ya yi da adalcin da ya kamata ya yi, ya fi shi. Yawwa.
Na'am, to baya ga waɗannan, shin kana ganin cewar kamar yadda ita jam'iyyar APC ta ƙudurin nan cewa za ta dawo da ƙarfinta, yanzu tana faman wato magance dukkanin matsalolin da suka dabaibaye ta, ganin cewar ta samu yanzu 'yan adawa sun ƙaru mata, ga wata jam'iyya ita ma ita ADC ta ƙaru, ga SDP ya zama mata barazana da makamantansu. Shin kana ganin cewar ba ka ganin hasashen masana harkokin siyasa ya nuna cewa dukkanin abin da ake bi domin a ji a ci zaɓe, ita jam'iyyar APC tana ta bin wannan hanyoyin?
To, tana bi, tana biye biyanta. Amma fa ka sani cewa problem ɗin da za a samu sai in an kasa samun daidaito tsakanin 'yan takarkari a wannan jam'iyya na adawa. In aka zo ba a samu daidaito ba, aka samu son rai, to shine za a samu giɓin da za a samu APC ta sake dawowa mulki. Kuma in ba a yi hankali ba, muna ganin su jam'iyyun adawan da muke ciki suna ta ƙoƙarin creating ɗin gyare-gyare. Akwai hanyoyin gyare-gyare wayansu da suke yi, akwai wasu kuma suna nan suna creating ɗin mistakes ɗin da suke so su sake ba da wannan daman da shi Asiwaju zai dawo. So mu dai ba ma fata, kuma muna nan mun kulla ɗamara, muna so mu yi challenging ɗin shi, kuma insha Allah za mu kai ga nasara.
Mu dawo jam'iyyar ku ta PDP. Rikicin cikin gida dai har yanzu yana ci gaba da ruruwa, inda an rasa gaba an rasa gabar, wanda shi wato ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, wanda kafarsa ɗaya take jam'iyyar ku, ɗaya kuma take jam'iyya mai mulki ta APC, inda ya zama mata ƙarfin kafa. Amma dai tuni wato PDP ta sha alwashi hukunta Wike da kuma Fayose da wasu masu goyon bayan Tinubu. Shin za a iya yin wannan?
Insha Allah za a yi da yardan bismillah ta'ala.
Wani ƙarfin gwiwa kake da shi?
Kuma muna sa ran insha Allahu kafin nan da convention ɗinmu da za mu yi a 2020 abinan a November, insha Allahu muna sa ran za mu yi iron ɗin wa'annan issues ɗin, za mu hukunta su dukansu. Duk wanda ke so ya zauna ya bi, don ba za mu bai dama mu ba su da wayansu position ko mu ba su daman inda suna so su sake ba, sai dai su biyo su dawo floor members su biyo. In kuma ba za su iya ba, su fita mana daga jam'iyya. Mu za mu yi rebranding din jam'iyyar mu, za mu gyara ta, za mu yi convention ɗinmu lafiya lau ɗinmu, mu ci gaba da jam'iyyar mu.
Kishin kishin yayi nisa na ganin cewar an fara zawarcin tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan daga jam'iyyar PDP. Shin menene ra'ayinka akai?
Eh to, daman nima ina tuntunin cikin shekarar da ta wuce nake Wannan ba da wannan shawarwarin da kawo wannan ra'ayin, saboda na farko in ka duba yadda tsarin mulkin yake, yadda ake ƙoƙarin mai da abun ɓangaranci, a ce sai ɓangare kaza ya yi kaza, ya yi wannan ɓangaren, ya yi kaza, ya biya wannan bashin kafin a yi abin nan.
da wannan ra'ayi.
So na ce to, in muna son mu yi unseating ɗin Asiwaju akan kujeran shi, the best person da za a kawo shi ne wannan Goodluck Jonathan. A kawo shi, a sama mai vice president, a haɗa shi da shi daga arewacin Najeriya. Daga arewacin Najeriya kuma ya kasance mutum ne mai kima, wani mai daraja kuma mai faɗa aji, wanda aka san shi, aka san martaban shi, kuma ya san martaban mutane. So aka haɗa su, wanda kuma zai iya tsayawa ya jajirce ya kwato wa arewacin Najeriya 'yancinsu. Yawwa, in aka haɗa su sai a yi moving ɗin trend ɗin taku ɗaya, insha Allahu za a yi succeeding.
Amma ba ka ganin tun kan a yi nisa ita jam'iyyar mai mulki ta fara tunawa 'yan Najeriya abubuwan da suka faru a zamanin mulkin Jonathan da kuma dalilan da ya sa a wato 'yan Najeriya suka mara Buhari baya a farkon takararsa?
Duk wannan shaci faɗi ne, mun san da kome. Mu za mu gaya musu dalili, kuma mu za mu gaya musu bambancinsa da bambancinsu. Saboda haka abin da ya faru a lokacin ma kowa ya sani, ai asiri ya tono. Tunda su kansu wayanda suka aikata wa issue din Boko Haram, su kansu sun fallasa kansu da kansu. Sun faɗa, sun ce su suka yi sponsoring din Boko Haram.
Kuma Amerika ce ba ma tsoro. An sun fito sun faɗa su suka yi abin nan engineering ɗin Boko Haram. Tunda su ne daman duk wani terrorist group a duniya Amerika ce ke haddasa ta, kuma kowa ya sani. Kuma sun fito sun confirming cewa eh, su ne sun yi. So saboda haka tunda sun fito sun yi, mun san cewa ba laifin Jonathan ba ne ba. An fi ƙarfinsa ne. Ana so a yi using ɗin wannan yardstick ɗin ne domin a cimma wata matsaya. Shi yasa aka yi wannan abun.
Na'am.
To shi kuma da bai ba da goyon bayan haɗin kan wannan a cimma wannan matsayan ba, watakila dalilin da ya sa kenan Boko Haram ya ƙara ƙarfi. Tukunna aka zo aka yi sasanci da Buhari, aka ce to Buhari, za mu yi ƙoƙari mu yi backing ɗin ka zo shugabancin ƙasa. So amma ga interest ɗinmu. He danced to their tunes.
Na'am.
Ya yi rawa da abin da suke da Amerikawa ke so Buhari.
Na'am. Kuma kana ganin 'yan Najeriya za su rungumi Jonathan a lokacin inda har ya amsa wannan kira?
Of course. Ka tuna min, in tuna wa al'ummar Najeriya in ba su sani ban sun tuna. Nawa ne dala yake lokacin Jonathan? 190 da wani abu da biyat.
Na'am.
Nawa fetur yake lita?
300 da 'yan kai.
Bai kai 300 ba.
Na'am. A lokacin Buhari ne kai 300.
170 ne, 197 ne litan mai.
Na'am.
So buhun shinkafa nawa ne buhun shinkafa lokacin Goodluck Jonathan? 3,000 ne, 3,500. Taliya wannan Indomie, in ka je sayan Indomie, katon ɗinta 1,200.
Subhana.
So su gaya mana bambancin da lokacin da yanzu da mai ake ciki. Kuma ba a taɓa ba da ƙuduri a lokacin Jonathan bai zartar da hukunci kai tsaye sai an kawo shi majalisa. Sai wani lokacin ma sai an ya shiga public hearing, an ji ba'asin mutanen ƙasa akan sun yadda ko ba su yadda ba. Akan ƙarin kuɗin mai ₦3 za a ƙara lokacin nan. Aka zo aka yi ta tirka-tirka, aka yi ta zanga-zanga, ya janye ƙarin man. Wannan gwamnatin APC daga zuwan ta farko har zuwa yanzu, wani irin bala'i ne da illoli da talauci da irin abubuwan ne ba su sa wa mutanen Najeriya ba. Suna zartar da hukunci yadda ka san soja na mulki. In sun tashi za su faɗi abu kuma za su zartar da shi ba tare da sun ji ba'asin mutane ba. Ko kuna so ko ba ka so, za mu yi, kuma ba ku isa ku ce kome ba. Abinda APC suka rinka mulkin mu kenan, mulkin soja.
Na'am. Na'am.
Suna zagin wayan, suna zagin cewa ba su iya mulki ba, sai ga su sun dawo su ne dictators din, dictatorship suke mana. Ba mu isa mu faɗi abu ba. A lokacin PDP, lokacin Goodluck, ba ka jin an ce an kama wannan saboda ya fito adawa. Da a lokacin ne da su Amaechi da su Sule Lamido da su Kwankwaso da su waye da suka fita su G5 ɗin nan, da an kama su kenan. Amma ba a kama su ba. Ba a ce musu komai ba, ku je ku yi demokradiyya ce, ku je kowa ya yi yancinsa.
Ƙwarai da gaske.
Da har aka zo aka yi unseating ɗin shi a kan kujera. Kuma ya yadda ya agreeing, ya ce shi ya yadda ya amince ya sauka, Buhari ya ci kujerarsa.
Na'am.
Ka gaya min a tarihin Najeriya tun da kake ji, waye ne shugaban ƙasa ne ya taɓa yadda ya amince kai tsaye a Najeriya ce ya yadda ya fita daga kujerarsa, yana kan mulki, ganiyan kan mulki?
Jonathan shine dai a tarihi. Na'am.
Saboda yana da sassauci a zuciyarsa, yana da tausayi, yana da sanin ya kamata, kuma ya san darajar mutane.
Yana son a zauna lafiya.
Yana so a zauna lafiya. Ya ce a kansa bai yadda a kashe mutum ƙwaya ɗaya ba ko a tada hargitsi ba. Ya sauka ya ba da kujera.
Na'am.
Kuma tuna a lokacinsa wani irin ci gaba ne ba mu samu ba arewacin Najeriya?
An samu da yawa.
An yi, ka duba a makarantun almajirai da aka gina a arewacin Najeriya, makarantu na ka zo ka gani na almajirai wanda aka mai da shi. Amma yanzu tun da Buhari an shi kujerarsa, ka gaya min akwai makaranta ɗaya da ta ƙara amfani, wanda shi Buharin ya fi shi da sanin illan
Barace-barace.
Barace-barace a arewacin Najeriya. Kuma ya fi shi jin zafin wannan, amma ya gagara ɗaukan matakin wannan. Ya sa makarantun suka rushe, aka koma gidan jiya.
Subhana.
Wanda illan har yanzu tana haifar mana. Da a ce an samu an addressing din issue din tun daga lokacin Goodluck da ya fito da wannan policy din, an tafi a haka, an gyara, an yi komai, to da ba magana ake yi ba. Da yanzu arewacin Najeriya ba mu da issue din terrorism, ba mu da issue din insecurity, ba mu da waɗansu za da zaka ce zaune gari banza, ba su karatu, ba sa wannan, da kowa na nan na samun iliminsa na boko da na Muhammadiya.
Na'am. To baya ga batun siyasa, bari mu je mu leƙa shugaban hukumar lamunin ta ɗalibai ta ƙasa wanda aka sani da NELFUND, wato Akintunde Sawyerr, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta riga ta raba fiye da naira biliyan 80 ga cibiyoyin ilimi daban-daban na Najeriya domin tallafawa ɗalibai da lamunin biyan kuɗin makaranta, inda ya bayyana akalla kusan ɗalibai 4,000 ne suka ci gajiyar wannan kuɗaɗe na naira biliyan 80. Shi me za ka iya cewa kai?
A Abdul Fattah, inda daga farko tukunna, biliyan 80 a ɗalibai ɗari dubu
4,000 ya ce.
Ka buga calculator ka ka gani akalla ɗalibi ɗaya nawa zai samu a wannan kuɗin.
Na'am, to.
Biliyan 80 a raba ta a kan mutane 4,000, ka san cewa akwai wani almundahana da aka shirya aka watsar a wajen.
To.
Biliyan 80 fa ba ƙaramin kuɗi ba fa.
To kana ganin ɗaliban kuɗin ya musu kaɗan ne ko kuma kuɗin ya musu wannan ne?
A'a.
Saboda idan ka lura da irin misali abin da ake magana, tunda ana ganin cewar naira kowane ɗalibi zai samu 20,000 a kowane zangon karatu, ka kenan abubuwa da dama za su iya kawo waɗannan batutuwa. To
Biliyan 80
To masu kallon mu, ga honorable yana buga waɗannan kuɗaɗe.
a raba ta gida 4,000.
Gida 4,000, nawa kowa zai samu?
Kowane ɗalibi zai iya samun miliyan 20 20.
To.
Ka gaya min wace makaranta ce kowane ɗalibi zai anshi miliyan 20 A Najeriya.
A Najeriya? To an samu matsala.
Akwai alaman wani lokacin su rinka tauna furucin da suke faɗa kafin su faɗe su. Akwai hauka da rashin hankali a cikin al'amarin, wanda kwata-kwata mun san cewa nawa suke ba da student loan din.
To.
20,000, 50,000, 80,000 ya yi tsada. Abinda suke badawa kenan.
Na'am.
To ina miliyan 20 ta tafi?
To ai wannan idan lissafin ka naira miliyan 20 ne kenan, ɗalibi har ya gama zangon karatu ma bai zai ma ci kwatankwacin 1 bisa 10 na wannan kuɗaɗen ba.
To.
To yanzu aiki ya samu ita.
Da masu ilimi suke magana, suke ba wai su ɗauki mutanen Najeriya gaba ɗaya jahilai ne, ba su san komai ba. Wato gwamnatin APC gaba ɗaya tana ɗaukan mutanen Najeriya gaba ɗaya jahilai ne, sai abin da suka faɗa, abin da suka sani kawai za su faɗa, kawai kowa ma ya ɗauke shi a haka.
Na'am.
So wannan abun ba daidai ba ne ba, kuma ba gaskiya ba ne.
Ka koda miliyan ɗaya ɗaya ai bai wuce a ce sun karɓi wato kusan biliyan 4 ɗin ba.
To.
Na'am. To yanzu kana ganin cewar misali, amma shiri ne mai kyau wanda kake ganin cewar idan da misali an yi masa kyakkyawan tsari za a ci gajiyarsa.
Kafin lokacin da ya fito da tsarin, na gaya maka nan, na ce maka tsari ne mai kyau da in yayi, in aka bi shi akan daidai, za a yi amfani da shi. Amma menene tsarin ma tukunna an ɗora shi akan hanya gurɓatacciya na farko tukunna. Ba a yi ba fidda tsarin akan yadda ya kamata ba.
Ƙwarai.
Na gaya maka nan ba baka misalin Nirsal, lokacin da aka yi creating din Nirsal Microfinance da za ta rinka ba da tallafi na kuɗaɗe. Na ce maka akwai illoli da yawa na irin wannan. Muka zo na ce maka student loan ɗin nan da ake bayarwa, duk ɗalibin da ka gan shi a makaranta, ya je makaranta, To tabbas yana da backup ɗin abin da ke biya mai kuɗin makaranta.
Dole sai da ya shirya.
Ko iyayensa, ko shi yana nema, ko kuma wani abun. Ba ka zuwa makaranta ka je kawai kai tsaye ka shiga makaranta.
Ko wani ya ɗauki nauyinsa. Bai yiwuwa.
Bai yiwuwa. To me amfanin student loan? Student loan ɗin nan fa ba a bawa mai ƙoƙarin shiga jami'a.
Ɗalibin da ya kusa
Ɗaliban da ke cikin makarantar jami'an ake bawa. Kaga farko mistakes ɗin?
Na'am.
Shin ɗalibin da zai je zai fara daga gama secondary school, shi ya kamata a targeting, a ga background ɗinsa da ya gama makarantar tukunna. Da ƙyar wani ya gama, da noma wani ya gama, wani da wheelbarrow ya gama.
Tunda daga nan ake samun matsala.
To irinsu ya kamata a ba wannan tallafin su je su yi karatu. Amma in ka duba duka yawanci a cikin kashi 100 da za a maka printing ɗin waɗanda aka ba wa yanan kuɗaɗen ma, sai kana da hanya. In baka da hanya ma ba za a baka ba. Aƙalla student 4,000 nan da ka faɗa bata kai university ɗaya ba.
Ƙwarai da gaske.
Bata kai population na university ɗaya ba. So tell me, a ina, ta yaya an ci nasara ne ko kuma an faɗi? So dole akwai abubuwan da ya kamata, akwai policy, akwai yadda ya kamata a yi strategizing ɗin abu kafin a tafi da shi. Ba just like that ake fito da a tsakiyar rana a fito da a yi designing ɗin policy kawai a ce a yi implementing ɗin abu a bi shi ba. Sai an zauna an yi checkmating ɗinsa, an ga bi tsarori, an bi dokoki, ga yadda ya kamata ya yi aiki, ga yadda ya kamata a tsara shi, ga yadda ya kamata ya yi kafin ya yi.
Na'am. To amma a baya an jiyo ministan sufuri a Sanata Sa'idu Ahmad Alkali yana cewa an wato a ƙarƙashin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu an yi tituna ƙalla, wato manyan tituna na gwamnatin tarayya kusan 134. Shin Na'am.
Ka tambaye shi. A wani a ina da ina aka yi su?
To
Ɗan gari na ne shi, hanyar garinsa. Hanyar garinsa akwai titi?
To kana nufin babu?
Daga Abuja zuwa, ko in ce mai daga Akwanga.
Na'am.
Daga Akwanga Zuwa Plateau akwai titi?
Zuwa Plateau.
Daga Plateau zuwa Bauchi akwai titi? Daga Bauchi zuwa Gombe akwai titi?
To fa. Ba ganin watakila
Tukunna daga Gomben zuwa garinsa, Mahaifarsa.
Mahaifarsa. To.
Duk akwai titi? Sai ya gaya mana.
Kuna ganin ba a yi wannan titunan ba ne?
Ina suke, a ina suke? Kullum hanyar Kaduna Abuja muna binta. Akwai titin da yanzu? Babu shi. Muna da jin ana ba da baƙudan kuɗaɗe a gine-ginen tituna da har yanzu mun kasa ganin su physically.
To fa.
Inda shi ake haɗa bakin ake canza musu direction kuɗaɗen, sai ya fito ya gaya mana.
Ba ka ganin watakila ko su budda baka yayi ya faɗi haka?
Subudda baka, ai kada ya subudda baka, bai kamata ya yi subudda baka ba a matsayinsa na wa a gare ni. Ya tantance, ya duba abin da ya kamata ya faɗa. Domin duk abin da kake faɗa a zamanin nan yana nan a record, an ajiye shi. Wata rana za a fito da shi a yi challenging ɗinka da kansa.
Na'am. To kana ganin dai.
So mu dai arewacin Najeriya, in a yankin kudancin Najeriya ne suka je suna yin titunan, to a can suke yi. Amma mu a arewacin Najeriya har yanzu ba mu gani ba, kuma ba mu ga demokradiyyan ba, ba mu ga tanraman demokradiyya ba a arewacin Najeriya, ba mu san da ita ba.
To kai ma ka goyi bayan waɗanda suke kiran na cewar har yanzu ba a yi wani abin kirki a ƙasa?
Ba mu gani ba, ba mu gani ba, ba mu gani ba.
Na'am. To watakila ko gaba ne, tunda an ce in dambu yayi yawa baya jin mai.
Ai dambu kafin ka saka shi, daman kafin ka saka mai mai sai ka quantifying, ka san menene ya kamata ya ci. In ka yi mudu ɗaya na abin nan
Eh, ka san man na dambu.
Na dambu, to kasancewa kwalba ɗaya ko kwalba ɗaya da rabi za ka sa ya ji.
zai ishe ka.
In kuma kana da rabin kwalba ne, to ka san dambun da daidai da za ka yi.
Na'am, daidai tsaki, daidai ruwa, daidai gari.
Yawwa. In ka riga kuma ka yi ne, ka aika man gyaɗan ba a samu ba, sai ka samu rabin kwalba. To dole ka rarraba.
Na'am, ko ka rage dambun.
Yawwa, ka rarraba, ka rage dambun, ka ba ka abin nan ɗin shi.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu kalli a kalaman tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal, inda ya kalaman suka kan salon mulkin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Babachir Lawal ya bayyana cewa shugaba Tinubu ya nuna son kai tare da fifita 'yan kabilarsa fiye da kowane kabila a wannan gwamnati nasa.
Wannan faɗi ka ƙara, ba barin yanke ka daga wajen faɗi ka ƙara, gaskiya ne.
To, ta ina?
Ya faru kuma yana kan faruwa. Mukamai a Najeriya sai manya-manyan mukamai, manya-manyan mukamai a Najeriya nasa ne. Kuma waje mai maiƙo, waje mai damshi, waje da za ka abin nan murmure in an kai ka Abdul Fatah. Su ne suke yi.
To fa.
Yawwa.
To kana ganin cewar wannan maganganu sun tabbata haka ne, ana fifita wani yanki kan wani yanki a ƙasar nan?
Wannan haka ne, kuma abin ya samu asali ne daga lokacin marigayi tsohon Shugaban ƙasa.
tsohon shugaban ƙasa.
Shi ma ya yi wannan son kan, ya babba da manya-manyan mukamai, ko kuma shi ya yi ne domin rashin tsaro da ake fama da shi a Najeriya. Ya yi wannan domin abin nan, duk da ya yi ƙoƙari ya stabilizing ɗin wa'yansu ɓangarorin, ya babba wa 'yan kudu su ma wa'yansu manya-manyan mukaman. Amma dai mulkin Asiwajun nan kam ya bambanta da kowane mulki wajen son kai da kuma nuna nashi nashi ne kawai, ba ƙasar ba. Yawwa.
To baya ga wannan, ita hukumar wato hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta yi gargaɗi ga 'yan siyasa dangane da wato a riga malam masallaci na fara yaƙin neman zaɓe tun kan a sanar a hukumance, inda ta gargaɗi 'yan siyasa. Shin kana ganin cewar akwai ana yin haka ɗin, ana ta yaƙin neman zaɓe kafin kaɗa
To ai APC take ta yi yaƙin neman zaɓe.
Ta ina ta fara?
Duk inda ta je kawai za ta yi abin nan cewa sun yi endorsing ɗin Asiwaju. Duk yankin da suka je yanzu, yawon da suke yi, su je wannan jihar, su je wannan jihar, ai siyasa suke yi. Suna zuwa suna campaign ne, mu mun sani.
Kana so ka ce inda jam'iyyar adawa ne ta yi da tunan
Da jam'iyyar adawa ne da tuntuni an zo an kawo mata sammaci ko kuma an ce za a rusa ta. Amma da yake su ne suke mulki, kuma shi ma dan abin nan din, shi ma dan jam'iyyar ne. Yawwa, so shi yasa ba zai ce musu komai ba.
Na'am, to amma yanzu ai ya fitar da gargaɗi a hukumance.
Eh, to ya fitar da gargaɗi a hukumance, ba mamaki a hukumancen yana yi ne da yan adawa wataƙila, saboda issue din coalition ɗin nan da ake ta meeting, a je na a yi meeting, a je na a yi meeting. Maybe shi ne su ma ya tayar musu da hankali, suka ce me ya gargaɗi.
To a
Amma ba nasu ba, don da nasu ne, nasu da suke fitowa publicly su nuna cewa sun yi endorsing din wane kaza 2027, which is very wrong, bai cancanta ba.
Na'am, idan muka kalli salon shugabanci da kuma shugabanni a ƙasar nan, a yanzu Najeriya menene take da buƙata na ganin cewar yau in an ce kana akwai buƙatar a zauna da kowane yanki a duba a ga menene matsalar ƙasar nan gabaki ɗaya, a shirya wani jadawali wanda duk wani shugaban ƙasa in ya zo ya yi amfani da wannan jadawali domin ganin cewar an gyara wasu kusakurai da aka yi a baya?
Wato ina da opinion ɗaya na tsohon shugaban ƙasa a Janar Sani Abacha na zoning ɗin ƙasan nan into six geopolitical zone, wanda shi ya fitar da wannan jadawalin ya raba Najeriya gida shida. Ya yi amfani da basira da sanin yankunan a matsayinsa na tsohon soja da ya fara tun daga recruit, wanda kowane yanki ya shiga a Najeriya kuma ya aikatu a wannan yankin. Ya yi amfani da wannan daman ya raba Najeriya gida shida. Ya raba Najeriya ba don wani abu ba, domin irin arzikin da Allah ya yi wa kowane yanki.
Da irin darajar da Allah ya yi wa kowane yanki, da irin ƙabila da take kowane yanki. Abin da ya yi kenan, ya raba ta gida shida. Ba zan manta ba, wani fira da na ji a Al-Mustapha na yi akan wannan. Domin har littafi sun wallafa. Littafin sun wallafa shi kuma suka bar shi a cikin villa. Akan duk wani shugaba in ya zo, wannan littafin zai kasance mai roadmap na shugabancin Najeriya. Na yadda zai san yadda za a yi harnessing ɗin resources ɗin da kowane ɓangare ke da shi. Da yadda za a yi sharing ɗinsa, da yadda za a gina kowane yanki da shi. Da abin da Allah ya bata. Sun yi wannan littafin da kyakkyawan manufa da kuma ƙuduri mai kyau wa ƙasar. Domin a samu daidaito, a samu roadmap mai kyau da za a gina ga ƙasar nan. Amma tun daga rasuwansa aka rasa gane ina littafin nan yake.
Tofa.
Duk da kwanaki na ji ya yi magana, ya ce a tambayi wanda ya anshi mulki bayan marigayi Janar Sani Abacha ya rasu, ya ba da ba'asi ina littafin yake, tunda shi aka bar wa shi a villa. Ina littafin yake? So gaskiya ya kamata duk shugaba ya binciki littafin nan, ya ce a dawo da shi, a sa shi a kundin tarihi. Bayan nan a bubbuga su da yawa, a yaɗawa jami'o'i, ya kasance suna da su, suna kuma ana koyarwa 'yan Najeriya akan abin da muke da shi a ƙasa, da irin albarkatun da muke da su, da kuma irin abin da ya kamata a bi domin a samu ci gaban kowane yanki. In aka yi wannan, ina tunanin za a samu sauƙi a wayansu al'amura, za a samu yadda za a yi samu daidaito da kuma rikice-rikicen ƙabilanci da addinancin nan, da kuma a'a ni nake da yanki na ne ke da mai, a'a ni yanki na ake amfani da shi, ana iban mai, ana gina ƙasa, ana gina arewacin Najeriya. Duk wannan abun da za a zo a gane. Saboda arzikin da kaɗai da arewacin Najeriya yanki ɗaya ke da shi ya linka na kudu, ya linka kudancin Najeriya. Harkan gold ɗin nan kaɗai, in ita ka ware na Zamfara kaɗai, Zamfara batta Zamfara kaɗai, ta fi ƙarfin man da ake samu a Niger Delta.
Na'am. To baya ga waɗannan, mu kalli cece kuce da ya ɓarke yanzu a manyan shafukan sada zumunta, batun a ɗaukar aiki, inda ita hukumar CDFIB ta fitar da batun sanarwar ɗaukar aiki. Tuni kusan akalla mutum miliyan 2 suka nemi, suka cika neman gurbin wannan aiki ɗin, inda kuma akalla mutum 42,000 kawai ake buƙata.
To irin wannan, bari in gaya maka wani abu da Abdul Fatah.
Na'am.
An riga an gama ɗaukan aiki.
A hakan ma?
A hakan.
To fa.
An riga an gama ɗaukan aiki. Wanda ake nema a cikin wannan list ɗin bai wuce mutum 1,000 ba.
Wanda za a jajjefa a ɓadda sawu?
Wanda za a jefa a ɓadda sawu. Amma duk sauran nan, 'yan majalisu, sanatoci, ministoci, waye-waye da sun kawo, an cike wajen.
To fa, babbar magana.
So wannan kawai wayanda suka yi applying din, in Allah ya sa da rabonka wayannan 1,000 da za a tsinta, ka tafi.
a cikin wannan To amma me ke ja haka wannan ba?
Saboda rashin adalci da kuma rashin sanin me ya kamata. Saboda gwamnatin ta riga ta yi burus da harkan. Shi yasa kaga student loan ɗin nan, ku yi haƙuri student, zan taɓo ku. A kullum ina magana, ni ma ɗalibi ne kaman ku, kuma har yanzu mai neman ilimi ne, kuma har yanzu ina zuwa neman ilimi. Amma abin da ya cancanta ku yi tun kafin ka fito makaranta, ka sani gwamnati ba ta da kujerar da za ta baka.
Tofa.
Ba ta da ofishin da za ta baka. Ka sani duk abin da ka karanta, ka karance shi ne at your own will, na son kanka. Ka yi karatu ne domin ka yi kasance mai ilimi. To.
To ka sani tun farko, ka san wani irin karatu za ka je ka yi. Ba kowane kwashi kwarab ɗin karatu ake zuwa a yi ba zamanin nan. Akwai masu zuwa library science, akwai masu zuwa waye-waye. Ka wani course ma in ka ji shi sai ka ji ma me asalinsa, me a tushensa, bai da wani abin nan.
Na'am, ɗalibi ya je ta fama.
Ɗalibi ya je ta fama, ka gama ma ofishin ma da bai ma existing irin wannan aikin. So ya kamata a ce mun fahimci me ake so a rayuwar nan, menene duniyan take so, menene ya kamata. Abu biyu zuwa uku ya kamata mu mai da hankali a Najeriya. Kaga ɓangaren noma da information technology. Abu biyun nan in muka riƙe su, wallahi tallahi ba kowa ne zai iya zuwa da dumfare mu ba. Wanda ba su da abin nan ba za su iya yin wa'annan ba, su je su koyi sana'o'i na hannu. Gwamnati su yi ƙoƙari su yi providing in industries da zai yi mutane za su je su yi sana'a, da za su je ko saran kaya ne su je su sara su zo su ba da. In suna yin wannan, to za a samu zaman lafiya, za a samu abin da ake so, za a samu kuma mafita. Amma ba wai a zo a ce an zauna shiru dunkunkun, babu wani ci gaba, ba wani ci baya ba. Kullum ana nan zaune waje ɗaya. So wannan abun yana kawo mana koma baya sosai a Najeriya. Dole ne student ku tsaya ku nemi sana'an yi tun kafin ka gama makaranta. Shi yasa na ce maka NYSC ɗin da ake zuwa bautan ƙasar nan, to me bai da amfani.
To amma kuma gwamnati tana biyan su allowances har naira 77,000.
Shi yasa na ce maka bai da amfani.
To da wannan kuɗin kana nufin cewa ana iya ba su na shekara ɗaya su je su fara kama sana'a.
A kowane ɗalibi ɗaya, a ƙiyasin da gwamnati ke biya da uniform ɗinsa da takalminsa da belt ɗinsa da hularsa, ana kashe over 3 to 4 miliyan naira.
To a hukumance.
A hukumance. Amma in ka haɗa lissafin da ake da abin da ake biyan shi gaba ɗaya har ya gama, aƙalla yana sa ana biyan shi ya kai kusan a shekara ɗaya ya kusa kai miliyan 10. So ni to me, abin da ya kamata a yi, a gwamnati ta samu database na kowane jami'a da kowane shekara za a yi graduating, tana da information ɗinta gaba ɗaya a database ɗinta. Jami'an Ahmadu Bello University za ta yi graduating ɗin student 5,000. BUK za su yi 3,000. In suka za su yi 6,000. Duk jami'o'in nan kana da su. Kowane field ka san abin da za a yi. Maimakon a zo a zauna a camp a yi ta tsalle-tsalle kamar sojoji, tunda ba uniform da aka ba su su koma daji ke abin nan ba, su zama soja ba.
Lallai dai kam.
Ba amfani koyar da su wannan abin nan ne. In kana so a nan za ka iya yi, in suka gama makaranta za a shigo, maimakon camp ne za a zo training ground ne. Training ɗin kuma shine na abin nan, abin da ake cewa skill acquisition.
Na'am, sana'o'in hannu.
Sana'o'in hannu. A wajen sana'o'in hannu shine za a ware kowa abin da yake so ya koya. Ga forms nan bila adadin, abin da kake so ka koya sana'a ka cika. Yau noman kifi ne, noman kaji ne, noman auduga ne, noman shinkafa ne, noman alkama ne, noman wannan ne, dukka ka ci, kowa ya cika. A je akwai Akwai wani sabon class daban da za a koyar muku da wannan. Bayan kun gama jami'an ku, akwai sabon aji daban da za a koyar muku da shi. Aƙalla a koyar muku da wata 1 ko wata 2 ana muku wannan koyarwa akan wannan ɓangarorin. In an koyar da ku, gwamnati ta ɗauki kuɗi, kowanne ta sallame shi. Kai gonan kiwon kajinka, ka fara da miliyan 5. Gashi mun baka, kuma akwai monitoring team za su rinka zagayowa suna ganin abin nan.
Abin da kake yi.
Gwamnati ba shi ta baka, ba ta baka kuɗin nan ba ne ba. Akwai scheme under intensive care da suke investigating, suke following up, a yi attaching ɗinsu da EFCC ko da ICPC.
Tofa.
Gashi nan kuɗin nan, sai ka je ka tabbatar da maybe ka je EFCC ne ma, ka cika form, kai signing, kai komai, kai endorsing, za a baka. An tantance an kana da guarantor, kana da komai, an yi a biya kowanne, an koya maka, an biya ka. Kafin waɗansu su yi graduating, waɗannan sun je sun samu aƙalla shekara ɗaya suna running ko kuma wata 6 ko 7 suna running businesses ɗinsu. Kuma within that ana following ɗinsu, malaman da suka koyar da su suna bi suna dudubawa, kai ga waje kaza, kai ga waje, kai ga abin da ke, kai ga wannan ɓangare, ga abin da ke, ana ganin return ɗin da ke faruwa. To billahi lazi, in aka yi adapting da wannan system ɗin, na yi maka alkawarin Najeriya ba ta komawa baya kamar yadda ta koma yanzu. Nan da ƙanƙanin lokaci Najeriya sai ta yi boosting a duniya, tana daga cikin industries da ake alfahari da su. Saboda komai sai mun yi tura wa duniya shi. Komai sai dai a zo a yi, sai mu mai exporting, amma ba wai mai importing ba.
A zo a nema. In aka bi wannan shawara.
Wallahi in aka bi wannan shawaran, sai dai mu mai exporting, amma ba wai mu mai abin nan ba.
Na'am. To wannan haka yake, Honorable, bari mu dan je mu numfasa, alabashi da muka dawo kuma ma daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu aikin da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kun da shirin ke kasance tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan siyasa ne mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo shirin zai daura game da ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV.
Na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai ji yadda shawarwarin da shi Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko ya gabatar wa musamman ma gwamnatin tarayya da irin kuɗin da take shan wahala wajen yin aikin bautan ƙasa, wanda kuma ni ma shaida ne, za ga su da dama in ka je ka wasu ma'aikatu za ga wasu ma ba su ga sunan dai da yawa, amma ba za ku ji mutuwan sarki a bakina ba. A iya cewa nan gaba za ku ji shi a cikin manyan jaridun ƙasar nan. A honorable, barkanmu da dawowa.
Yawwa, barka.
To alhamdulillah, ba ga wannan, idan muka leƙa fagen siyasa, akwai malaman addini da yawa da suke sunsuno wannan wato harkar siyasa, wanda suna ganin cewa idan suka shiga za su kawo gyara a harkar siyasa. Shin kana ganin cewar haka din zai iya yiwuwa, ma'ana za su iya ba da tasu gudunmawar wajen kawo gyara a harkar siyasa?
Wato siyasa kamar yadda aka santa da ba haka take yanzu ba.
Me ya bambanta ta?
Da in ka je ka cikin siyasa sai a ɗauke ka mutumin banza.
Subhana.
Lokacin da za mu shiga siyasa ana ta surutan haka, waye waye waye. Na ce to, don ba zan manta ba, ko da mahaifina mun yi wannan dirga. Na ce mai to, in har mutanen banza muke bari kullum suna shiga siyasa, suna kawo, ba sa kawo mana ci gaba, harkan banza suke kawo mana, to ashe za a wayi gari wata rana mu ma za mu zama mutanen banza kenan. Saboda Najeriya gaba da za ta zama mutanen banza ne suka cika ta. Tunda shugabanninku da suke zuwa suna wakiltan ku a ƙasashen ƙetare da ko'ina mutanen banza ne. Na ce to dole ne a yi sanitizing din siyasa, a samu mutanen kirkin suna shiga, suna dubawa kuma su ga menene za su iya ba da gudunmowansu. Duk da cire mutanen banzan da aka ce sun yi yawa a ciki yana da wuya, saboda sun riga sun yi katutu. To saboda haka dole ne ka shiga a dama da kai yau da gobe, ko da abu ɗaya ne ka iya canzawa a matsayinka na mutumin kirki, to ka yi ƙoƙari ka canza. So amma abu ɗaya da nake so in sani, in gaya mutane malamai da suke so su shigo siyasa, fagen siyasa, in ka shigo fagen siyasa ka rufe idonka, ka rufe kunnenka. Duk abin da ka gani, duk abin da ka ji, ka ɗauka. Ba wajen koyarwa ba ne ba. Duk abin da ka ji, duk abin da ka gani a kanka, ka ɗauka. Siyasar kenan. Yawwa, martabansu da darajansu a idon duniya da kimarsu a matsayinsu na malamai daban yake da su shigo fagen siyasa. Daga ran da malami ya ajiye ƙur'ani da hadisi gefe ɗaya, ya ce yau constitutions na Najeriya zai ɗauko, wanda ya san cewa constitution ɗin nan ba a gina shi akan hadisi ko aya ko Alkur'ani ba, ba a gina shi da wani abu na daga ma'aiki ba ko Allah da kansa ba, to ya san cewa akan ƙarya ne zai zo ya ɗoro a kai.
Subhana.
Akan ƙarya ne. To ya sani cewa duk abin da ya zo ya gani, ya ji ko aka gaya mai, to kansa ne ya ɗauka. Ya fita daga harkan malanta, ya dawo harkan Siyasa.
siyasa.
In wani ya tare shi ya wanka mai mari, Kada a ce wane ya mari wane, ya mari malam wane ba.
Eh, ba malam wa honorable wane ne.
Zancen malam Ya tashi, ya mari honorable wane ne. In wane ya tari wane, ya tari wane, ya zazzage shi, ya ci mai mutunci, ya gaya mai son ransa, to ya sani ba malam ne ya iya yi wa ba, honorable wane ne. Sanadiyan ya zo ya nemi kujerar da take da alaƙa da hakkin wancan.
Subhana.
Shi yasa aka mai haka.
Na'am. To kana ganin dai ba
So in baka zo ka nemi wani abu ba domin yana da alaƙa da haƙƙin wani ba da kake ganin kai za ka iya riƙe mai haƙƙinsa, maybe kan baka ka riƙe ma baka kwatanta mai biya mai wannan haƙoƙinsa ba, ka dawo neman wani abu domin kai ma kana so ka nemi wani abu ko ka sake neman wani abu kuma a kai.
Subhana.
So duk abin da gaya maka, ka sani kanka ka kaiwa, ba zancen malanta ba ne ba. Yawwa.
Menene ra'ayinka dangane da abin da gwamnati tarayya ta bayyana cewar a abinci zai sauko nan ba da jima ba, zai ƙara sauka, saboda tuni wasu jirage sun taso, manya-manyan jirage kusan guda 25 suna zuwa Najeriya, kuma a ciki akwai kayan abinci, akwai gas, akwai man fetur, akwai abubuwa da yawan gaske? Ma'ana dai ana ganin cewa za a sharbi romo a nan gaba.
To Abdul Fatai, ni wannan abu ko nakan faɗa abu kafin ma abun ya faru. Mun yi firar nan da kai.
Mun yi wannan maganar tare, na'am.
Gwamnatin Asiwaju ta ɗauki mutanen Najeriya, ko gwamnatin APC zan bari ma faɗa ita, gwamnatin APC ta ɗauki mutanen Najeriya marasa hankali, marasa ilimi.
Me yasa ka faɗi haka?
Ba su san me suke yi ba. Wato akwai shirin da ake yi, na faɗa kwanakin baya, zan sake faɗa. Shirin da ake yi yadda za su yi su ci mulki 2027 ne. Za a yi importing din, an yi riga an biya, an yi, ana nan za a shigo da millions of tons na kayan abinci da mai da menene, duka za a shigo da su. Za a zo a zubo, suna nan jibge yanzu haka, suna nan jirage bila adadin.
Subhana.
Suna nan jibge. Mutane, na faɗi sunayen mutanen da ake ta bawa kwangilolin suna zuwa suna siyowa, duk na san su.
To fa.
Don mun san su, muna da record ɗinsu.
Lokacin ambatan sunan su bai yi ba.
Bai yi ba. Za su shigo da kaya, za a jibge. Lokacin zaɓe in ya gabato, daga ƙarshen shekaran nan, za a fara shigo da su gari, ana rabu yanzu, ana sassauki farashin kaya, ana karya 'yan kasuwa, ana saukar da kayan farashi, ana saukar da farashi domin mutanen ƙasa hankalinsu ya raja'a, ya koma cewa gwamnati ta fara ɗaukan shape, ta fara gyaruwa, kayan abinci sun fara sauƙi, komai ya fara sauƙi, rayuwa ta fara daɗi, domin su dangwala musu 2023.
Ta fara ɗaukan matakai. 2027.
Daga lokacin da suka dangwala musu, wancan kayan abincin da aka sauke musu bashi ne daman suka ci.
Za su fara biya a wancan.
Ana gama zaɓe aka ce sun zarci, to za su fara biya daga haraji zuwa ƙarin farashin kayayyakin da za ke shigowa da su. Kayan da ka noma a gonanka ma sai ka biya mai haraji. Abubuwa da yawa za ka rinka biya mai kai, duk taku da za ka yi sai ka biya mai haraji a
Kana nufin duk waɗannan abincin na wucin gadi ne?
Na wucin gadi ne.
To.
Saboda haka duk wannan mun san da plan din, mun ji labarin wannan, kuma mun san da wannan, mun san source din, mun san duk inda ta hanyar da za su biyo.
Na'am.
Yawwa.
To amma honorable, baka ganin cewar watakila kana nufin cewar akwai tsoron abin da ya faru a shekarar 2023 ya ƙara maimaituwa, inda aka dinga rabon taliya da indomi da zannuwa da kuɗaɗe?
Sosai. Sosai.
Hakan ake so a maimaita?
Ai za a maimaita wannan ma fiye da wannan.
To kana ganin 'yan Najeriya ba za su hankalta ba?
Ga masu hankali za su hankalta. Ga waɗanda Allah ya yi dodewa ƙwaƙwalwa kuma za su ci gaba da bin tsintsiya tana zane su.
To.
Yawwa.
Na'am.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu a yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kuna ta turo saƙonni, amma dai yanzu kam lokaci yayi da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku bayyana naku ra'ayoyin dangane da abubuwan da muka tattauna, inda kuka ji Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. Yau kam an yi wato zubar gado na wato shawarwari da dai makamantansu, musamman ma ga ita gwamnati da kuma musamman masu ɗalibai da suke harkan bautan ƙasa da kuma irin kuɗaɗen da ake basu da dai makamantansu, da kuma shawarwari da kuma abubuwa na siyasa wanda ake ganin cewa idan da za a koma baya a zauna kan teburi da harkar tsaro da muka tattauna da dai makamantansu. To ga kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fatah, barka da yau.
Da wa muke tare kuma daga ina, ranka daɗe?
Yawa, sunana Usman Muhammad daga nan Abuja.
To barka da shigowa, Malam Usman, ina gudumar ka cikin shirin?
Barka ka dai. To, dama dai da mu da 'yan siyasar mu na Arewa ba mu taɓa yin hankali.
Subhana.
Eh, insha Allah.
Hada insha Allah.
Maganar da Honorable ya faɗa ba na tare da shi, sa'an nan kuma duk wani ire-ire na baya tare da shi akan maganar dawowa Goodluck Jonathan.
Me yasa ka faɗi haka?
Yawwa. Ai a Arewa yau, idan ba Allah ne bai gama punishing namu ba, idan ba Allah ne ya gama punishing namu ba, to mu dawo da Goodluck Jonathan.
Sai a ƙarisa punishing ɗin namu.
Kana ji na, Abdul Fatah?
Muna tare da kai, honorable yana jin ka shi ma.
Duk wani ɗan siyasa, ba ma honorable ba, har manyan su, mu yanzu mun gano su, mun gano su.
Kun gano su suwaye?
Su honorable da ire-iren su.
A'a, menene dalilin ka mene?
Honorable da ire-iren shi suna ɗaya daga cikin waɗanda suka yaƙi Jonathan aka kada shi.
A'a, to ai shi bai na'am.
Ka saurara ka ji.
To ina jin ka.
Tare suna cikin waɗanda suka yi ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To yau suka ce Jonathan yana breakfast da Boko Haram. Wannan National Security Advisor nashi ne ya faɗa. Sa'an nan aka zo garin honorable da kanshi Gombe da ya faɗa, mun tafi Gombe, sai da muka kwana Jos, muka kwana Bauchi, sa'an nan aka kwana a Gombe kwana 3 a hanya.
A'a, daga wani gari zuwa ina?
Daga Abuja.
Zuwa Gombe shi na kai kwana 3?
Kwana 3 lokacin Jonathan, road block ya kai 90 da wani abu.
To honorable zai ba da amsa tun da hanyar sa ne, shi ma na san yana bin wannan hanyar.
90 da wani abu a lokacin. Yau kana tashi daga, ba wai mun ce akwai security yanzu ba, APC ma ba mu buƙatar ta, amma yau zaka tashi da safe ka kai Gombe yau. Kuka ce Jonathan ya yi signing blank paper, ya yi signing $2.1 billion, aka je aka yi kace-kace da su a maganan makamai. Eh? Menene ba a ce ma wannan mutum? Ok, ashe ƙarya muke yan Arewa, ashe Jonathan daidai yake. So yau wai Jonathan wai shine wai wayannan su honorable wai za su yi deciding, wai su je su zauna har wai tun duk Eastern Nigeria da Western Nigeria babu wani mutumin kirki da PDP za ta kawo wai sai Jonathan.
To kai wane?
Su adalci, su yi mana adalci.
Na to lalle dai ka.
A kawo wani mana, dole ne sai shi.
Na To wasu suna bisa layi aka kalla ta da bata za ta kaita.
Dole ne sai shi. Haka suka kawo mana Obasanjo, soja suka kawo mana Obasanjo.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam, da wa muke tare kuma daga ina? Sai dai kaman kana mura ina ganin ko. Wa alaikum salam, muna tare da wa muke tare kuma daga ina? To mutanen Taraba, barka da wannan lokaci, na gudu marka cikin shirin. To wannan ya samu matsala na harkar sadarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To kantin sauƙi, a gurguje, lokaci ya tafi.
Ina muka fatan alheri.
Menene gudumar ka cikin shirin?
Lallai na ji bako kuma ya yi bayani, kuma Allah saka mu bako da alheri. Lallai muna buƙatar irin wa'innan matasa masu jini a jika kuma masu faɗin gaskiya ko buƙatunta. Lallai.
Babu shakka wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu lallai ta baro shiri tun rani, kuma lokaci ni a tunanina lokaci ma ya riga ya kurace mana.
Na'am.
Hatta shi wannan abu da suke gani ta je ta yi odar a kayan abinci domin talaka suna ganin za su iya manta irin bala'in da suke ciki da fitinar da suke ciki. To wannan ba shi ba ne shurushudin mafita a kan shi.
Na'am.
Ba ga cewar manoman nan fa sun zo sun sai taki da za sun zo sun sai takin da tsada, ba irin ba duk kayan da ake amfani da shi a gona ba wanda bai ƙara kuɗi ba har yanzu yanzu kuma kuɗi suke ƙara. Amma duk menene su manoman dai har gaskiya ake nema a cikin bajetin da aka yi ba a taimaki manoma da takin zamani ba, ba a ba su kayan noma ba domin su je su domin su ciyar da ƙasa, sai a ce an je an yi odar abinci da ƙasashen waje domin a kawo. To in suna ganin kamar wannan abu ita ce harkar mai ɓullewa a gurin su, to sun ƙara ɓata ma manoman arewacin Najeriya kakaf ɗin su rai gabaki ɗaya. Wallahi manoman arewacin Najeriya ba za su ƙara zaɓa wani gwamnatin ba domin ke duba ga cewar ta karya su gabaki ɗaya.
To, muna godiya.
Noman da suka yi duk wanda ya noma yanzu sai dai in yi sai da asara gabaki ɗayan shi. Ba dalilin da zaɓa wanda suke ma asara.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Allah Ubangiji ma Allah ya kawo shugabanni na gari su taimake mu su albarkace mu tashi lafiya.
To muna godiya Habo ga kantin sauƙi Dabai a jihar Katsina. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a gurguje menene gudumar ka mutanen Taraba na ka sake dawowa?
Daga Taraba, I'm from Taraba State.
To mutanen Taraba, barka da shigowa.
Development.
To wallahi ba ma jin ka sosai. A honorable, ina ganin saboda hali na lokaci.
Lokaci?
Eh, to ina san zaka so ka yi tsokaci akan wasu kiraye-kiraye.
Eh, wanda fara kira yake maganan cewa
Mazaunin birnin tarayya Abuja.
Yawwa, cewa shi baya tare da ni babu nan, ni ban ce ya kasance tare da ni ba. Kuma ban ce mai waye Goodluck shine last option ɗinmu ba.
Na'am.
Ina maganan a irin sassaucin rayuwa da lokacinsa da bambancin APC.
Na yanzu, na'am.
Abinda na yi kenan. Na ba da bambancin mulkin Jonathan, na ba da bambancin mulkin abana.
Na'am.
Na ce maka to in shi ne ya zo ya fi zama alkhairi, Allah ya kawo shi.
Na'am.
In kuma ba shi ba ne ba, maybe ba ma jam'iyyar PDP ba ne ba, ba jam'iyyar APC ba ne ba, ba jam'iyyar ADC ba ne ba.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya ga dama ya yi ikonsa, wata jam'iyya ce can ma da baka taba sani ba za ta iya imagine.
Za ta iya. Ƙwarai da gaske. Na'am.
So babu abin da Allah bai yi. Babu mamakin ma soja ne zai dawo ya anshi ƙasar kafin lokacin.
Ba abin da ba wanda ya san me zai faru.
Babu abin da zai sani.
Na'am.
So saboda haka mu burinmu mu samu shugaba mai tausayi, mai tausayi wanda yake tausayawa al'umma irin yadda Jonathan ya tausaya wa al'umma na rashin ƙare-ƙaren farashin kayan abinci da sauransu da zai cutar da al'umma.
Na'am.
Lokacinsa ya yi yunkurin cire tallafin mai yayi. Aka yi ta zanga-zangan, ya janye. So wannan kuma da yake ba su da imani da rashin imani a zuciyarsu, suna zuwa rana ɗaya a cikin saƙon ɗaya suka cire. Kuma ya tabbata, ya tabbata.
Na'am.
So shi yasa ni ina mai misali da Jonathan ne, irin yadda shi ya tausayawa kuma da irin gina abubuwan da ya gina na al'umma da za su amfana da shi, especially almajiranmu da za su amfana da shi, wanda aka zo aka rusa. So shi ne bayani na.
Na'am.
Yawwa, to ya fahimta kuma ya gane kuma ya sani cewa Allahn da zai ba ke ba da mulki ya fi shi sanin wanne ne ya kamata ya ba da mulki.
Ƙwarai da gaske.
Kuma Allahn da zai ba da mulki daman ya faɗa mana, ya ce mana mu gyara imaninmu, mu gyara zukatanmu. In ba haka nan ba, a yaushe zai ba mu shugaba daidai da halinmu.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Yawa.
To bari mu ɗauki kira na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A'a, to Usman Abdu, kwana da yawa.
Kwana da yawa, Hajji Abdul Fatah.
To ya Kanon, ya ruwa?
Daga lafiya kalau, ya babban bakon naka?
To gashi nan ana fafatawa. Ina gudunmawarka a cikin shirin, kai ne kira na ƙarshe.
Gudunmawa ta ita ce na ji babban bako a farkon maganarsa na zancen kama shi wannan tsohon gwamna na Sokoto Wamakko.
Na Tambuwal.
Yake cewa Tambuwal, yake cewa ba a kyauta ba ko kuma shi bai ji daɗi ba.
Magana ta gaskiya, mu dai talaka muna jin daɗin wannan kura ta kura da suke wa junansu, mu dai talakawa.
To,
Kuma idan har Tambuwal ɗin nan da aka kama shi, babban bako, wala Allah ina ganin kamar ba a kyauta masa ba. Menene na rashin kyautawa? Ai an ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Idan bawan Allah nan kama shi aka bai yi ba, bale alhamdulillah, shikenan, za a bincike, za a sako shi. Idan kuma ya ci, mu muna jin daɗin abin da 'yan siyasa suke su rinka kama junan su su isu.
Abinda shi honorable yake batun maganar cewar me yasa sai 'yan adawa kawai ake musu wannan, tunda kaga ADC ita ma ta yi wannan kukan.
To ai haka ake yi, shi ma wata rana ai zai zama dan adawa. Waɗannan su ma da suke kai a wata rana zama dan adawa, ai juna suke wa juna ko?
To haka yake.
Shi ma zai zama dan adawa shi ma idan ya sauka, ai duk wanda ya sauka ya zama dan adawa, ko kane ko baka ya zama dan adawa.
To gaskiya ne.
Idan har misali shi honorable abin da ya faɗa haka ne, cewar bai ji daɗi ba, menene rashin jin daɗin? Su 'yan siyasa abin da suke tunani, idan an ci gaba da wannan kamun za ta zo kansu. Amma mu talaka yana za a rubuta kai gaban ka zai faɗi yanzu zai ta zo ta kama ka.
Na a'a, ni su kama ni a ina? Ai na yi gabar sun yi yamma, ba za mu taɓa haɗuwa ba.
To shikenan, wai ya ce ya bar aiki, ya bar gwamna shekara 2 an kama shi, sai mai dan ka shekara 10 an kama ka. Yanzu misali na bar aiki shekara 2, akwai wani yanzu za ta kama ni, mai haɗa da ita? Ba abin da ya haɗa biri da gada. Shi wannan rabin ina tsoron idan ana wannan budawa, ana wannan budawa, za ta zo kansu. Fatan alkhairi, a tashi.
Ta muna godiya ƙwarai da gaske. Ta wani kaji da kira na ƙarshe.
To ai a rashin jin daɗin da na yi shine kawai su kama nasu mana. A cikin ministocinsu akwai wanda suka kaman ƙaramin ministan Tsaro.
tsaro.
Nawa ake tukuman shi da shi? Biliyoyi ɗaruruka ake tukuman shi da shi. Amma har yanzu ba ya kasa tabuwa. To me yasa ba a kama shi ba?
Kana nufi akwai ire-irensu da yawa cikin gwamnatin?
Akwai su da yawa. Shi Badaru shi ma haka, Matawalle abinan Bagudu haka. Suna nan da yawa, kowanne suna nan da nasu. Amma me yasa ba za a kama su ba?
Wataƙila da mu ce lokaci alkali.
To Allah ya nuna mana.
Masu kallon mu duka duka da muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma gobe da Allah ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na shirya na gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Ambassador Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan siyasa ne kuma mai sharhi da akan lamuran siyasa da kuma al'amura na yau da kullum. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, wanda yake ziyarar aikin gani da ido a jihar Kebbi na kwanaki 2. Tare fatan za ku kasance da gidan talabijin na Kaftan Hausa. Na kyau na fatan mun cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Wa alaikum assalam.